Sai kwaram sai sitting disease ya fito. Da sitting disease ne ya fito, to wani alamu ne na wannan sitting disease? Ka gane ko? So domin tsarin rayuwar da aka riga aka yi, ko ka yi sharan masallaci ne ko kuma ka yi na kasuwa. In musulmi mu muna yin sharan masallaci, muna bin ka'ida, muna wannan, muna wannan, ibadar mu sai ta zama tana kara mana lafiya, ibadar mu sai ta zama mai kariya da sauran disease wanda mu ma ba mu sani ba. Ka gane ko? Ta saboda haka sai mu dawo mu ga wani irin ciwon disease ne ya sami wannan. Haka kawai sai ka ga bature ko baturiya ta daɗe ta wannan ɗin, sai ta ji kamar an sa mata hular kwano a kwakwalwanta gub, ana kiran shi foggy brain.
A kanta.
Sai duhun kai ya shigo wannan ɗin nan, ka rasa yadda za ka yi tunani mai kyau, tunanin ka mai kyau ya rasa da sauransu. Your brain is foggy, ka tsaya ka rikice, ya za ka yi, ya za ka yi, ya za ka yi. Alama ne guda ɗaya.
Daga cikin alamomin sitting disease ke.
A cikin alamomin sitting disease ke. Ka gane ko? To saboda akasarin lokaci ɗin da kake yi, ko kana riƙe kwamfuta ne, ko kana wannan, kana ta waya, kana wannan, kana wannan, akan samu kagewar wuya. Saboda haka in ma ka daɗe kana tsokala kwamfuta, kana wannan, kana wannan, sai ka samu text neck syndrome, wanda saboda texting ɗin da kake yi, kana zaune kana texting, kana texting, wuyanka ya kage ka wannan ɗin da sauransu, sai ka zo ka samu wannan text neck syndrome ɗin. Kaji shi ma na biyu. Saboda zama ɗin da kake yi na wani lokaci, sai ɗoyawayanka, tsoka ɗoyawayanka su suɗe. A ga su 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 su. To daga nan kuma in ɗoyawaya suka suɗe, ɗaurin da aka yi ma ƙugu ya kwance. Saboda wayannan tsoka da ake kiran su hamstring da sauransu, su kuma sai su saki. Nan kuma da ake kiran su psoas major, psoas muscles da suke ƙarshe suka riƙe ƙugun gaba ɗaya, su ma sai suka matse, suka take, suka takure. Saboda haka sai ga su don aka riga aka yi, sai kasusuwan gaba ɗaya ka ga sun ruguza, sai ka ga mutum ya rusuna haka, jijiyoyin gada. Wannan in suka je kuma, kaga wannan shine na uku. Na huɗu sai aka zo aka ce to tun da gashi su da ya riga su da ba matsa ba wannan, gashi kuma system din kasusuwan naka gaba ɗaya sun riga sun yi collapsing. Ka gane ko? Kaga ba kazar kazar kenan. Kuma sai ka dinga tafiya su kalaf, su kalaf, su kalaf, su kalaf. Tunda din da aka daure aka yi screwdriver din shi da sauransu duk sun kwance. Ko tayar motan ka ne aka yi nut din ya riga ya kwance, za ga yana walbo, yana wobbling, yana wobbling, za ga su ma suna wobbling. To banda wannan kuma sai wani irin bala'in ciwo ne da sauransu. Sai nan ciwon kafaɗu. Ka gane ko? Ya dira musu shoulder ɗin nan da sauransu. Ya sakale, ya sako, ya yi wannan ɗin nan. Na biyar. Daga nan sai mai kuma sai a je a gwada jini. Na gwada jini sai a ce, ah, wane bature kai, wane kana da ciwon suga. Ya ce ta yaya zai samu ciwon suga? Yana bin ka'idar da aka kama mishi, aka ce mishi ya bi ka'idar, ba zai bi, ba zai wannan ba. Sannan a zo yanzu a ce how, ya aka yi ya samu ciwon suga? Sai a ce ga test ne ya riga ya yi wannan ɗin nan. Saboda wannan zaman dirshanin da yake yi ya sa pancreas ɗin shi, wata halitta da take fitar da insulin, ta zama overproductive. Saboda in ta zama overproductive da sauransu, sai ya kawo abin da ake kira bijirewar insulin ɗin ma baya aiki. Saboda haka sai sukari ya taso, sai a yi wannan ɗin nan. Daga nan sai gadon baya, gadon baya su kurkuce. Tsakanin disc, tsakanin wannan kashin baya da wannan kashin baya wajen 33 da suke wannan, akwai gurin gutsi da aka sa, akwai gurin su, shi ma gurin gutsin ya suɗe, ya yi wannan, ya wannan, sai ciwon baya. Ka gane ko? Daga ciwon baya, daga wannan ɗin nan, ga ciwon suga, ga duk waɗannan. Sai suka ce to ya za a yi? Wani irin ciwo ne wannan? Mu ba mu san shi ba. Sai aka ce to a sa a bincike, suna ta bincike, ana ta bincike, sai aka koma ƙwayoyin halitta wanda muke kiran su chromosomes ɗin nan. A cikin chromosomes ɗin nan akwai wayansu zarurruka kanana ƙananan zarka, kamar yadda ake zaren ɗaura takalmi, su suke ɗaure wayannan chromosomes ɗin. Sai aka ga duk sun gajarce, sun gajarce. Ana kiransu telomeres. Su wayannan telomeres sun sai suka zama shorten. Da wannan shorten ɗin da sauransu aka zo aka ce to duk wanda aka same shi da ciwon nan har ya samu shorten telomeres, Zai mutu kafin shekara 5 ba zai mutu. Cikin shekarun da zai yi an cire mishi shekaru 5.
Kenan yanzu doctor, ta irin wannan hanyoyi ne kuke iya fahimtar ku ga mutum mara lafiya, in aka gama gwaje-gwajen wasu abu sai ku ce wannan da wuya ya wuce kaza, ta irin wannan ilimin ne?
Eh, ta wannan ilimin ne. Sannan kuma da zaka duba ga irin wani halitta ne ta kamu da ciwon. In halittar ta riga ta kamu da ciwon, an riga an gama da halitta, ba za ta iya aikin da ya kamata ba. Saboda haka kuma tana ɗaya daga cikin jigajigan rayuwa, sai ka iya ba da wannan hasashen. Ka gane ko? To amma abin da wannan yake nuna mana shine za mu ga inda musulmi da suke aiki a Turai da Amerika suka zo suna dariya, suna cewa muna zuwa muna sallah, kun ɗauka aikin banza muke yi, amma gashi mu ba mu kamu da sitting disease ba, ko kuma kun kamu da sitting disease. Me ya kawo haka?
Rashin sallah.
Saboda haka, saboda bari lokutan sallah ne. Saboda haka sai suka ce to shikenan, me zai kamata a yi ne, me ya kamata a yi ne? Sai aka ce to abin da tunda zama ne ake yin shi, in aka yi zaman darshan ake fama da wannan ciwo. Saboda haka ce to an haramta duk ofisoshi su canza kujeru, ba zama, sai dai standing desk.
To.
In ka zawo aka zo aka ce kai ne chairman, a chairman, Mr. Chairman, ga kujera ka zauna, ka ce cap na zauna a ni standing desk. Sakatare ita ma ta yi kemimi a tsaye tana rubuce-rubuce. Aka kuma sai ga to ai an gudun gara an fada zago. To ai gara zama zaman za ka yi awa 6, amma tsayuwan ai ba za ka iya yin awa 6 tsaye ba. Saboda haka ya za a yi, ya za a yi? Sai suka ce to shikenan, tunda ba za a iya yin wannan ba, domin sakatare ba zai zauna ba, kowa ya ka zo meeting zai je ce shi eh ni ne kuke son mutu, ba zan yadda ba, ni ma ni a tsaye za a yi. Aka zo aka ga wannan, sai aka ce to shikenan, ahir kada mutum ya awa 1 a zaune. Sai suka matsa, sun firgita, kada a awa 1 a zaune. In aka yi wannan, ka fita waje, ka fita ka yi motsa jikinka. Har suka ce ka yi cat scratch, mai kyan nan na mage da suke yi, ko ba ka ba? A sai muka ce a wannan mai kyan mage din raka ɗaya take yi, dan wannan kuma raka ɗayan da take yi na miƙe nan, ta yi wannan ɗin nan, ta yi doro, ta ƙara komawa, ta yi raka ɗaya, shi ya ƙara mata lafiyar jiki da din da kallon kwasa ta za ta yi mobility ɗin ta ya zama intact da sauransu. Saboda haka da muke cewa alwalan mage ba sallah ba ne, a alwalan mage sallah ne, kamar raka ɗaya take yi. Saboda haka sai turawa suka ce to ai koyi da mage, a dinga yin wannan motsa tsalle-tsalle. Sai mata suka ce to ai su sun zo ofis da fatari, da za su yi su irin wannan.
Wanda zama wanda durƙusu ba, wanda su juda ba.
Ba za su yi irin Saboda haka sai suka ce to su ba za su iya irin wannan ba, to ya za a yi da sauransu da komai da komai. Ka gane ko? Sai aka ce to shikenan. To sai aka ce to ashe wannan motsa jiki da musulmi suke yi lokuta-lokuta har sau 5 yana da muhimmin tasiri a lafiyarsu da rayuwarsu. Amma kuma muna yi ne don ibada. Ka gane ko? Amma kuma ibadar da aka yi, ibada sai ta dawo mana ta amfane mu. Saboda haka sai gashi ana wannan ɗin nan Kano. To yanzu ya za a yi? Sai aka ce to shikenan, yanzu tun da riga an san wannan abu da ake yi, bayan da za a yi, tilas a dinga yin wannan exercise din.